Da aka mu yi ƙoƙari mu kula da dama muna wasa da sallah, bale ma iyayenmu mata, ba abin da ya musu zafi su. Da zarar wani abu ya samu na wata ɗaya hidima, ɗan wani didima kaza, shikenan. Wadda an mumina cikin su mai tsoron Allah ita ce wadda sai an yi duk abin da aka yi an dawo gida bayan isha'i sai a yi tarankon sallah. Kuskure ne, baki cikin masu tsayar da sallah, ke kawai kina cikin masu yin sallah. Ita ko sallah duk inda ake magana ta a shari'a da Qur'ani da hadisai da littattafan fiqhu, magana tsayar da sallah ake yi, ba yin sallah ake yi. Don haka abu ne mai muhimmanci kowanmu ya yi ƙoƙari ya kula. Ita sallah ba a gida, ba wai lokacin da mutum yake so yake sallah ba, lokacin da an ka ce a yi sallah to lokacin mutum yake yin sallah. Duk wani aiki da ake yi duniya, ba wani aiki da ake aikatawa daga bai wanda ya kai sallah bale ya wuce ta, babu shi ka duniya, babu shi. Don haka duk wata shiriri ta da ta ɗauke ma hankali ko ta ɗauke miki hankali, shiriri ta ce, kuma ba don shi an kayo ki ba, ba don shi an kayo ka. Don haka mu yi ƙoƙari mu ba sallah kulawa ta musamman, mu rinka tsayar da ita yadda ya kamata. Tsarkinmu ya zama mai kyau, mu cika sharuɗanta na inganci, mu kula da yin ta abin nan kan lokaci, haka ma wurin yin ta mu kula da gyara karatunmu, mu zama muna karatu mai kyau. Fatiha ka tabbata, ki tabbata kin iya karatun Fatiha. Bayan haka nan sauran ayyukan sallah wajibi ne musulmi ya rinka yin su kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar. To wannan shine babban abin nema. Duk abin da ka yi, duk abin da ka